الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu muka kawo wannan rana ta Asabar ko 23 kenan ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443, wanda yau din ita ce ranar 26 ga watan uku shekara ta 2022 ko. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Karoside ko a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma ƙarƙashin ƙaramar hukumar babban birni, wato Ama kenan ko, wato inda mala'u suke, wato yankin manyan Abuja kenan. To Allah muke roƙo ya ƙara albarka. Kamar yadda za a gani da tijanmu da iyayenmu duk su da shugabanninmu limamai a wannan wuri, muna roƙon Allah ta'ala gaba ɗayanmu Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu. To maudu'i da ake magana a kai ko ake so a yi magana a kai a kan ku ne matasa. Kafin in shige, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya azurta ku da iyayen da za su je su gayyato duk wanda suka san zai zo ya ɗosana muku wani alkhairi. Wallahi ku gode wa Allah, domin Allah ya taimake ku da kuka samu wannan karatun. Abin da suka gaya muku ne za mu sake maimaitawa don ku ji daga wani bakin, amma ba dan ba su gaya muku ba wani abu bako ko sabo. Duk abin da za a faɗi ba sabo ba ne, tunatarwa ce kan abubuwan da dama kun riga kun sani. Allah ya ɗora mu akan daidai. Wannan maudu'i, ma za qaddamta lidinillah, ma za qaddamta lidinillah. Matashi, ana tambayar ka wace gudunmuwa ka ba addinin musulunci, mecece hidimar da kai wa addinin Islama, meye gudunmuwarka a tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin muhadarar ne za mu fahimci cewa a musulunci ba mu da mutumin da bai da amfani sai wanda ya zaɓi ya mai da kansa mara amfani. Ana ganewa? Shi yasa a tsarin musulunci babu cewa kar a haihu da yawa, duk ba wannan. Ana so a haihu da yawa saboda shi musulunci yana kallon kowa mai amfani, kuma akwai inda zai iya taka rawa. Illa dai yana buƙatar waɗanda za su sa tocila su haska mai cewa kaga inda amfaninka yake, canje ka yi. Shine abin da ake buƙata, amma kowa yana da amfani. Ummatun zakaha Allahu tabaraka wa ta'ala bi qawlihi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ita fa wannan al'umma ita ce al'ummar da Allah ya tsarkake ta da faɗinsa cewa kuntum khaira ummatin, kun kasance al'umma mafi alkhairi cikin al'ummomi. Dukka al'ummomin annabawa da suka gabata, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ayat ta nuna cewa me mun fi su alkhairi. Me yasa muka fi su alkhairi? Da abu guda, da aiki muka fi su, ba da kyan fuska ba. Me aikin? Ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kenan abin da ka ɗaukaka da shi, idan ka yi rauni a kansa kana iya dawowa ƙasa kuma. Da me Allah ya ɗaukaka mu? Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawan aiki, hani akan mummuna. Wa amara Allahu hadhihi al-ummata bi qawlihi, Allah kuma ya umarce mu da faɗinsa ya ce infiru khifafan wa thiqalan. Allah ta'ala ce ku zabura, ku tashi ku tafi wurin aiki, khifafan wa thiqalan, da nauyi ba nauyi ku tafi, da jari ba jari ku shiga kasuwa.
Eh, ko ba ilimi akwai aikin da za ka yi, ko ba ka da kuɗi akwai aikin da za ka yi. Musulunci baya barin ka ba aiki sai idan ka ƙi aiki. Amma a musulunce kai ma'aikaci ne, domin nan jihadi za a wanda yake da jarin tafiya jihadi, wanda yake da doki, yana da mashi, yana da takobi, yana da, kaga wannan thiqalan kenan, komi yana da shi. Khifafu kuwa wani slippers ɗin da zai sa a kafar shi ma a je faɗan bai da shi. Shi yasa Allah ya ba mu labarin wasu matasa da suka zo wajen Annabi Muhammad, suka ce ya Rasulallah, mun ba da rai, mun ba da lafiya, mun ba da jini, mun ba da komi, amma ba mu da ko sisi na kuɗin mota. A ba mu doki, a ba mu raƙumi, a ba mu abinci, a ba mu kayan aiki mu yi aiki. Annabi ya ce ba kayan aikin da za ku yi aiki, ku zauna a gida. Sai Allah ya ce tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiquna. Sai suka koma suna kuka saboda baƙin ciki, ba su da abin da za su kashe wa addinin. Su sun gane addinin, sun gane rawar da za su iya takawa a addinin, kuma sun fito su taka rawar. Sai dai sun samu ladar aikin, ba su yi aikin ba. Domin wanda ya je aiki bai samu daman yin aikin ba, wannan bai hana a bashi ladan mai wannan aikin tunda ya zo da niyya. Allah ka sa mu samu niyya mai kyau. To in firu khifafan wa thiqalan, sai ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi aiki, ku yi jihadi da dukiyarku, ku yi jihadi da me? Da kawukanku, da rayukanku, lafiyarku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Babu abin da zai fiye muku alkhairi kamar yin jihadi da dukiya da lokaci in kun kasance kuna sani. Ma za qaddamta lidinillah? Ka ƙara tambayan kanka ya kai matashi, wace gudunmuwa ka baiwa addini? Su'alun yajibu Allah na malla tarhahu. Tambaya ce bai kamata mu gaji da yinta ba. Duk inda ka ganni ka taimake ni, ka tambaye ni menewa addini, in taimake ka in tambaye ka me kaiwa addini. Kar mu gaji da tambayar juna. To kaji don me? Sannan wala nas'amu min tikrari, kar mu ji mun gaji wajen maimaita shi. Linuhyi fil qulubi qadiyat al amal li hadha ad-din, dan mu rayar da me karsashi na yi wa musulunci aiki. Wato mun yi bacci mai mun shari, ana ganewa? Musulmin duniya, musulmin Najeriya, musamman musulmin arewacin Najeriya, baccinmu ya yi zurfi da yawa, baccinmu ya yi tsanani. To yanzu ya za a yi mu tashi juna? Kalmar da za ta tashe mu a bacci ita ce ma za ƙaddamta lidinillah. Kar ka ji kunya ka tambaye ni, kar na ji kunya in tambaye ka, wai mai kaiwa wannan addinin? Da ina da ina ka toshe? Wace gudunmuwa ka bayar? Me ka yi? Me ka gaza? Kuma ya aka yi ka gaza? Kuma me tunaninka don nan gaba? Wannan tambaya ina tambayar ku, kuma ku tambaye ni, me kaiwa addini? Domin in ba tambayan juna muke yi ba, ba za mu tunatar da juna ba. To kaji wannan addini allazi ta'iba min ajlihi al-anbiya'u min Adam ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan addinin wanda annabawa suka wahala a kansa tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Muhammad. Babu annabin da bai wahala akan musulunci ba. Idan muka ce za mu yi karatu nan kaɗai ya isa mu kwana. Kwarai kuwa, ka ɗauki annabi Nuhu, shekara 100 ba 50, shekara 1000, jazakumullahu khairan, ba 50, shekara 1950, amma baya da mutum 100, magana mafi inganci wanda suka yarda da shi. Mu matsalan mu fa yanzu a nan akwai wanda bai taɓa tallan musulunci ba. Ya yi primary school, bai taɓa cewa abokin zaman shi ba ko zaka musulunta ko ina tallata ma musulunci, bai taɓa yi ba. Yana ganin ba aikinsa ba ne, aikin liman ne a masallaci. Akwai wanda ya sakandiri bai taɓa tallata wa makwabcinsa ko abokin zamansa musulunci ba. Akwai wanda ya jami'a bai taɓa tallata musulunci ba ko ta wace irin hanya, don yana ganin ba aikinsa ba ne musuluntar da wani. Haka yake gani, haka muke ji, kai kunya muke ji ma A ce ina musulmin da zai yi addu'a a makaranta, wani ya daga hannu. A'a, sai kowa ya kasa da hannu. Da an ce ma waɗancan wa zai yi addu'a, har wanda bai san komi ba sai ya fito ya rufe ido yana mutane abin nan. Amma mu fa da an cewa zai yi addu'a sai kowa ya kasa da kai, yadda ka san lema ta abin nan, duk sai mu yi kasa da kai. Kunya ma muke ji mu ce mu musulmi ne, alhali mu muke ɗauke da abin da zai taimake mu ya taimaki wani. Jama'a muna fahimta? Zai taimake mu ya taimaki wani. Tallata musulunci ba aibu ba ne, ko ina ka tallata shi, ka kira wani zuwa ga musulunci, addinin da annabawa suka aikatu, annabi Hudu, annabi Salih, Annabi Ibrahim, dukkanin annabawa, Annabi Musa, kowane annabi ya ishe mu wa'azi. Shi yasa Allah ya kawo mana su cikin Alkur'ani, ya gaya mana idan wannan annabin Allah ne ya wahala, ina gani da ba kowa ba, ko ba haka ba? Idan kana tsoron kada ka mutu, to annabawa sun mutu wajen yada musulunci. Kamar yadda in ka karanta tafsirin Al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathirin, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, a ƙarƙashin suratu Ali Imran, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Karkashin wannan aya ya kawo asari cewa qatalat banu Isra'ila 40 nabiyan. Banu Isra'il rana ɗaya sun kashe annabi 40, aka samu 78 suka tashi suka ci gaba da wa'azi. Mutum 40 suka kashe dan sun dame su da wa'azi, bai hana wani ya tashi ya ci gaba da wa'azin ba, ba za a bari ba. Nan take wasu suka shiga wa'azin, wannan 80 ɗin su ma aka kashe su, aka samu 160 suka shiga wa'azi. Maganar tana nan, ba za a bari ba, ci gaba za a yi. Wannan sunna da muke mora a yau, akwai wanda ya mutu bai more ta ba. Eh, shi yasa Allah ya ce fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sun riga sun wahala, an mana shimfiɗa, amfana kawai za mu yi. Idan da 'yan izalan farko sun ji kunyar wa'azi, da mu ba mu amfana da sunna a yau ba. Inda sun ji kunya, mutum an ƙwace matar shi, da yana da mata ya dawo gwauro saboda izala. An ƙwace shagonsa, an kore a gidan haya, duk ba ba. Mu da ba mu da shekaru nan duk mun ji labari, da ko ba haka ba? Wani abun ba mu san an yi ba, amma cikin uwayenmu da tijan nan za su gaya ma duk yadda aka yi. Amma waɗannan bayan Allah suka ci gaba da aiki, shiga nan, fita nan, shiga nan. Yau ba ka jin kunya kai ko ina ma kana jin alfahari ka ce ni dan izala ne, ko ba haka ba? Saboda izala ta gama samun kariyar da za ta samu, ta gama kai inda ya kamata a ce ta kai. Me yasa yau kake cewa kai dan izala ne? Saboda ka san cewa ba ka da shayi ko tsoron cewa ni dan izala ne. Mu gode wa Allah, Allah ya ji kan waɗanda suka gabace mu. Idan muka tafi, ka tambayi kanka, kam tabzulu wa tat'abu wa tahtammu lid-dunya. Kai ka san iya wahalar da kake akan duniya. Ka je ofis, ka dawo a ofis, ka zaga a zage ka, eh, ka kulla a kulla maka, ko ba haka ba? Ka bata a bata maka. Duk wannan wahala kana yi don samun mai duniya. A kasuwa haka, a unguwa haka, a inda ka shiga haka, kai muna wahala kan duniya. Wa fil muqabil, ta ɗaya gefen, kam tabzulu wa tat'abu wa tahtammu lid-dini. Tambaya nake maka, wani irin aiki kake yi, wace wahala kake sha dan addini? Can mun ga wahalar da kake sha a ofis domin me? Duniya. Mun ga wahalar da kake sha a kasuwa domin me? Duniya. Wace wahala kake sha domin daga addinin Annabi Muhammad? Eh? Wace wahala kake sha? Mutum ya taɓa tambayar kansa abin da yake yi? To mu je. Eh, wa ma huwa dauri? Yanzu mun zo gabar da za mu tambayi kanmu. Ni zan tambayi kaina, kai ma ka tambayi kanka. Mecece rawar da zan iya takawa cikin wannan addini? Ya kai matashi, tambayi kanka yanzu yanzu nan. Mecece rawar da za ka iya takawa? Me kake ganin za ka iya yi? Ka ɗauka yanzu an aje ka a nan ne ana tambayar ka. Eh? Mecece rawar da za ka iya takawa?
Ka taimaki musulunci a matsayinka na ɗan sanda? Mecece rawar da za ka iya takawa ka taimaki musulunci a matsayinka na soja? Wace irin rawa za ka iya takawa ka taimaki musulunci a matsayinka na ɗan kasuwa? Wace rawa za ka taka ka taimaki musulunci a matsayinka na ɗalibi? Wace rawa kake ganin kana iya takawa ka taimaki musulunci a matsayinka na ɗan ƙasa na gari? Ka tambayi kanka. Ko ba ka iya komi kai? Wallahi jama'a, ka zama mutumin kirki, kai ba aibu ba ne ga musulunci, ba za a kwatanta ka ba a zagi musulunci, shi ma taimakon musulunci ne. Eh, ka zama mutumin kirki, wanda ba musulmi ba, kirista ko mara addini, ya zauna da kai ya ce madalla da kai a zamantakewa, wannan kadai amalin ne liddini, kawa musulunci aiki, madadin ka janyo wa musulunci mai zagi ko ka janyo wa musulunci mai bakin jini, wanda da yawa haka muke ko? To yanzu mun zauna ne yau don mu yi gyara. Allah ya sa za mu gyara. Eh, to kaji, imra'atun nasraniyatun hadarat mu'tamaran uqima litta'rifi bid-din al-islami. An samu wata mata kirista, wata mata kirista wadda ta halarci wani mu'tamar da aka yi. Shi me za a ce da Hausa? Conference turanci kenan. Eh, amma an gane. Yawwa, ta halarci wani taro gangami, haka ne ko? Wani taro da aka yi babba. Taron shine ana so ne a ba duniya saƙo menene musulunci. Ana ganewa? Kun san wannan wayewar har yanzu mu a Najeriya ba sosai muke da ita ba. Eh, da za ka zo ka ga Najeriya ana ɗabbaka addini a aikace, practical, sai ka ce mun fi mutanen India, mun fi mutanen Turkiya. Matanmu suna sa hijabi, ila ka samu nasu ba su kai haka ba. Namu na sa niƙabi, muna shigan musulunci, muna abubuwa wanda su ba su yi, haka ne. Amma in ka koma ɓangaren wayewa, yin abubuwa daidai da zamani, to sai kuma kaga sun ɗaran mana. Yanzu misali, ire-iren su Dr. Zakir Naik da ire-iren su suna iya kashe kuɗi su kama hall a tsakiyar arna wanda ba musulmi ba, kuma su kai musu goron gayyata har gida, su roƙe su cewa su zo, suna da magana da suke so su yi akan musulunci. Kai, akan musulunci duk tambayar da kuke da ita, ku zo ku yi mana, ku ƙure mu, kawai so muke ku zo. Duk damuwanka game da musulunci ko musulmi, ka zo. Su tarkato mutane su tara su, kafin a watse sun yagi wanda za su yaga. Ana ganewa? Yanzu mu muna haka? To tun da ba ma haka, ya nuna sun ɗaran mana a me? A wayewa kai. Ana ganewa? Sun fi mu wayewa ta da'awa, sun fi mu wasu asalibu, wasu dubaru na shigo da mutane cikin me? Musulunci. Kai, mu ko ƙauye aka je aka musuluntar da mutane, to da an koma sun yi ridda, saboda ba mu iya aje musu wanda zai koyar da su. Duk ba mu da wannan tsarin. Ana ganewa? Kuma wannan kuskuren kama tun daga uwa gaba ɗaya, Izala tana ciki. Dama mun ce ba mu kuskure ne, mu masu kuskure ne, mu mun yadda muna kuskure, daɗi muke ji ma a kira mu masu kuskure. Dama ai suna ne da annabin rahama, Annabi Muhammad, ya mana, ya ce kullukum khata'un, kullukum khata'un. Ko ba haka ba? Duk masu kuskure ne. Ɗaiɗaikunmu muna da kurakurai, a ƙungiyance ƙungiyance muna da kurakurai. Za ga ƙungiya ta mai da hankali nan ta bar wani wuri, ko ba haka ba? Za ga wani mai da'awa ya mai da hankali nan ya bar wani wuri, kuma yana iyawa. Akwai abin da kana iya yi amma baka yi ba ne, amma akwai abin da ya fi ƙarfinka. Amma mafi yawa mu yanzu a Najeriyance, abubuwan da ba ma yi ba ƙarfinmu suka fi ba. Ana ganewa? Wasu abubuwan kanmu bai waye ba, mun gano mahimmancinsu ne yasa ba mu yi. Wasu abubuwan kuma halin ko in kula ne. Wani abin nan, I don't care attitude kuke jago, halin ko in kula, halin ko in kula yana nan ko? To wannan mata kirista ce, ta halarci wannan gangami da ake yi don A gaya wa duniya mai musulunci. Ita ba musulma ba ce, amma tana so ta san meye musulunci. To gashi ta zo taron musulunci. Wa ba da sama'i hali ta'arifi ko ba li ta'arifin mukhtasarin li khasa'is hadha din. Bayan ta ji short definition, ɗan gajeren bayani akan menene musulunci, kaɗan, ba duka ma ta ji ba, ɗan kaɗan aka gaya mata menene musulunci. Wannan malami ya tashi ya bayani, wannan ya bayani, sai ta tattara bayanai, kuma bayanai takaitattu akan meye musulunci. Tana jin wannan bayanin, to ga abin da ta ce. Qalat, sai ta ce, la in kana ma zakartumuhu an dinikum sahihan, in dai abin da muka ji yanzu kun faɗa game da addinin ku na musulunci gaskiya ne abin da kuka faɗa mana, annakum la zalimun ko innakum la zalimun, amma dai ku musulmai azzalumai ne, mugaye ne ku. Eh, yawa, in dai abin da kuka faɗa haka yake, to mugaye ne, taro ne ku na mugaye, lalle mugaye ne ku. Faƙila, aka ce, walimaza, me yasa kika kira mu mugaye? Qalat, ta ce, innakum lam ta'malu li nashrihi bainan nasi wa da'wati ilayhi. Musulmi ba ku yi aikin yada musuluncin nan ba, ba ku yi ba. Musulmi ba ku yi aiki ba, in ji Kirista, ba ku yada wannan addinin ba tsakanin mutane. Eh, ba ku yi aikin da'awa ba. Yanzu inda zan zo in ce kai, wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza izala ta gaza, shin izalan nan ba uwanmu bace gaba ɗaya? Ko ba ka ba? Idan da zaka ce wuri kaza da wuri kaza ta gaza, ba sukar ta kake yi ba ko kaɗan, kana ƙara fito mata da aikinta ne. Ba buƙatar in gaya ma inda ka yi daidai, ai ka wuce wurin, ka riga. Inda ba ka yi daidai ba, ai sai in haɗa da shi in ce nan ma ba ka yi ba. Amma tun da ka ga na tsallako shi, na ce lamba ta ɗaya, ta biyu, ta uku duk ka yi daidai, sai na kyala wannan, sai na ce lamba ta huɗu da ta biyar nan kake da matsala. Ai ya kamata ka fahimce ni, ko ba haka ba? Ka taɓa ganin ɗaya ya zagi uwarsa in dai ba ɗan asara ba? Ashe kaga ba wanda zai zo ce kai bari in zagi izala ba ta iya ba. A'a, wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza shine gazawar izala, sai mu ce alhamdulillahi, to mu kama aiki a inda muka gaza. Ai kafa bil mar'i sharafan an tu'adda ma'aibuhu. Sharaf ne, girma ne a ce maka kuskuren ka kaza ne, mai a ce dukan ka menene kuskure ne. Idan aka ce kuskuren ka 10 ne, kai to alhamdulillah, kaga daidan ka yafi nawa? Yafi 10. Yanzu wa muke wa zuru muna ganin za su yi aiki? Izala. Ana fahimta? Idan na ce izala ina nufin sunna gaba ɗaya, dan ni abin da ɗauka duk ahlus sunna ɗan izala ne, duk ɗan izala ahlus sunna ne. Yawwa, wani ba ya da lokacin zuwa a aiki da shi a ƙungiyar izala. Ina misali da ita ne domin ƙungiya ce da kowa ya santa, ba buƙatar dogon bayani. Wani bai iya zuwa a aiki da shi, amma zuciyar shi tana tare da ƙungiyar. Wani yana zaune bai taɓa zuwa wa'azin izala ba, amma malaman da ke hawa mimbari shi ya koyar da su. To waye izala kenan? Shine injin buga malamai. Shi ko ba gane ba? Shi injin ne na buga malamai. Wani kuma injin ne na buga alarammomi. Ya bugo muku alarammomi, ya bugo muku malamai, dan bai zo mimbari ba ku sauƙaƙa mai, kar ku zage shi. Nabin Baz Allah ji kansa ya ce rifqan bi ahli sunnati ya ahli sunna, ya ku ahli sunna ku tausaya wa juna. Wani yana aiki a can, wani yana yi a can, kar wanda yake a can da wanda yake yi a can, wani yana ganin wancan bai yi shi kaɗai yake aiki. Ba haka abun yake ba, kowa yana ƙoƙarin sa. Ana gane wannan? Amma bai hana ka caza ni, ni ma in caza ka dan ka tashi ka ƙara ƙarfi, ni ma in tashi in ƙara ƙaimi. Allah ya ɗora mu kan daidai. So wannan mata ta ce laifinku kuma zaluncinku musulmi kun cuce mu, dan ba ku yaɗa wannan alheri ba mun samu. Maganar matan nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Nan inda muke zaune babu inda za ka cire 30 kilometers gabas da yamma, kudu da arewa, face ka samu inda ake buƙatar musulunci. Hatta wasu da ke faɗa da musulunci ba su san komi ba game da shi. Kai ni na yi mu'amala da kiristocin da na gano kawai an haife su ne a gidan kiristanci, amma ba su san inda ya sa gaba ba. Ana gane ba? Wani abin da yake so kawai ka sa mai shubuha, ka nuna mai cewa wannan addinin naka ba addini ba ne. Wannan kaɗai ya isa dalilin musuluntarsa, shubuha.
Ka sa mai shubuha. Eh, ka ce mashi kai Allah da kake bauta fa haihuwar shi akai. Kaga baka samu Allah ba. Ce Jesus was hungry. Kai, wani irin Allah ne mai jin yunwa? A cikin Bible haka aka ce Jesus was hungry. Hungry, malam, da kaji hungry ka san mayunwaci. Ni mayunwaci, Allah na mayunwaci, akwai matsala. Dole a samu kosasshe wanda zai ci da wani. Kaga mu wai Allah mu cewa inna Allah huwa razaqu, menene, la uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yudaimun. Ban so su ciyar da ni. Kaga Allah kenan. Amma tun da wancan ba Allah ba ne, shi ma so yake a ciyar da shi, yunwa yake ji. Jesus was hungry. Har ma aka ce and he saw a big tree. Big tree ya gani. Da ya je gurin yana tsammanin zai samu abinci ya ci. Da ya je, he found nothing but a fruit, which means he has no knowledge of the future. Ko ba ka ba? Inda yana da ilimi da ya san cewa ba fruit din, ai da ma bai je ya sha wahala ba. Amma tun da sai da ya je ya gano babu shi, ko Allah ba yadda za a yi wani ilimi ya kuɓuta gare shi. Ana ganewa ai. To zuwa innan shubuhat in ka tattara su ka jefa mai, ka ƙyale shi. In Allah yana son shi da shirya, sai ya shirya. Ka nuna mai gazawa Allah shi, Allah shi ƙasashe ne. Ka ko san idan a cikin Bible an ce Jesus ate and drank. If Jesus ate and drank, he must find his way to toilet whether you like it or not. Duk wanda ya ci sai ya samu inda zai zubar da shi, ba ka ba akwai matsala. Da ka ci ɗaya, ka ci biyu, ka ci uku, ba ka yi bayan gida ba, sai kumburin ciki. A ai ya riɓe kuma yana so ya fita. A ce Allah na zuwa toilet, zai yiwu? Ban daga ayoyi da ke nuna Jesus ya faɗi ya yi abin nan, ya yi sujada da sauransu. Duk dalilai ne. Daga ciki shubuhat misali da zaka iya sanya masa ya gane cewa yana kan kuskure, ba don ka wulaƙanta shi ba. So ce mashi shi Jesus nan naka da kake faɗi, he was 4 years according to the Bible. Jesus was 4 years. In ko 4 years ne, akwai wanda yana nan aka haifi Jesus, har ma ya recording din date of birth din shi ko? To in ko akwai wanda ya girma Allah, wannan Allah ma a da'afahu da ko ba haka ba, ya zama mai rauni har an samu wanda ya girma Allah. Alhali kuma a cikin Bible din an ce, "I have been in existence when nothing was in existence and I will continue to exist when everything have perished." Kaga wannan magana Allah kenan. Ko da a Bible ta zo, wannan gaskiya ce. Huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin. Eh, to kaji, kaga wannan shine azaliya ta Ubangiji. I have been in existence when nothing was in existence and I will continue to exist when everything have perished. Kaga kenan kullu shay'in halikun illa wajhahu. Wannan shine Allah wanda bai jin yunwa. Yawa kansa kirari ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ce alhayyu alqayyum, rayayyen da rayuwa ba ta da farko ba ta da ƙarshe, dawwamammen da yake babu radda zai gushe. Amma yanzu ina Jesus yake? Ya gushe, ya gushe. An bayyana ai. Akwai abubuwa da yawa da zaka sa shubuha ga wanda ba musulmi ba, aƙalla zai gane cewa kan kuskure yake. Muna ma da waɗanda suka ƙware a wannan fannin, amma har su ƙara rayuwarsu su tsufa su mutu, mu kasa gina musu ofis, mu kasa ba su motocin aiki, mu kasa ba su mai, mu kasa ba su abinci, mu kasa ba su matasa su koya musu wannan, mu kasa ba su lokaci. Yanzu yaron Dr. Zakir Naik da yake ana so a yi amfani da shi, yaron ya yi amfani, an zuba kuɗi akan yaron, yana jin yare sama da 10, kuma kowane yare ya fara yi yadda ka san shi ɗan wannan yaren ne. Yanzu kaga ya zama mai material, ya zama kayan aiki, ko ba ka ba? To tun da ya zama kayan aiki, shi yasa duk inda yaron zai shiga to za ka ga security malam, to sai dai mutuwa wadda baya mata tsaro in ta zo, ko ba haka ba? Fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Amma duk inda zai je tsare yake, saboda wa za su kashe ma kuɗi ya zama haka? To suna da yara da yawa da suka zuba kuɗi a kansu suka zama haka. Wallahi mu yanzu zaka je masallatanmu, ka ɗauki ma ahalin sunna da ake ganin mun waye, sai ka ga masallaci bai taɓa biya wa yaro ɗaya school fees ba ko na tam ɗaya. Ba mu taɓa ɗaukar wani yaro ba dan ya je ya zama likita ya dawo ya amfane mu. Malam, mu ɗauki yaro ya firamare hannunmu da kuɗinmu na masallaci, ya yi sakandiri a hannunmu da kuɗin masallaci, ya tafi jami'a da kuɗinmu, ya zama likita. Mu ce mai ga asibitin ƙungiya ka yi likita, ya ce ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ba zai nuna mana haka ba. Ana ganewa ai. Gwargwadon yadda ka wahala ka ba da haƙƙin 'ya'yanka da waɗanda ke ƙarƙashin ka, gwargwadon yadda Allah zai sa su ainihin tausaya maka, saboda ka sauke amana.
Allah ya sa muna fahimta. Karatun ya ƙi gaba ya ƙi baya, a yi haƙuri, amma na san insha Allah. Wannan Kirista ta ce mun zalunce ta, ba mu koya mata musulunci ba. Ya za a yi daga yau? Za mu ci gaba da zalunta su ko za mu gyara? Za mu gyara ko? Allah ya sa mu gyara. Eh, idan asaba al-ummat al-marad al-fattak, ciwo ya kama wannan al'umma, tana buƙatar zuwa asibiti. Wani irin ciwo? Ala wa huwa al-wahan. Ba abin da ya same mu sai alwahanu. Eh, kila wa mal wahanu ya rasulullah? Aka ce wa Annabi Muhammad, menene alwahan? Yace hubbu duniya wa karahiyatul maut. Ba a haɗa aikin musulunci da san duniya, ba sa haɗuwa. San duniya daban, neman abinci daban, kowane matsayin shi daban. Neman abinci ba san duniya ba ne, don Allah ya yi mu sai mun ci mu rayu. Inda ya so sai yi mu kamar mala'iku, la ya kuluna wala ya sharabuna wala ya namuna. Amma da yake Allah yana so ya jingina mana ibada kan ibada, sai ya yi mu muna ci, muna sha, muna bacci. To amma ba mu zo duniya don neman abinci ba. Dalilin zuwa mu duniya shine wa ma khalaqatul jinna wal insa, ko ba gaba? Wannan shine abin gaya ibada. Abinci wasila ne, ana ganewa? Neman abinci wasila ne, ba shine gaya ba, wasila ne kawai. So don haka ya jama'a, abin da ya same mu shine son duniya da me? Kyaman mutuwa. Ma za hadasa lil ummati islamiyya? Ga wata sabuwar tambaya yau, ba sai kun yi haƙuri. Wannan al'umma ta musulunci, wai me ya same mu? Me ya same mu? Al'umman manzan Allah, me ya same mu? Me ya faru da mu? Mafi yawan mu, 80% ɗinmu matasa ne, matasa maza da mata, matasa kayan aiki, matasa ba kayan aiki. Wato Annabi Muhammad da Allah ya tashi tausaya masa sai ya haɗa shi da matasa, matasa 'yan kaɗan masu amfani, 'yan kaɗan masu amfani. Duk wanda ka ɗauka a ciki ya ishe ka muhadara. Kowane, duk wanda ka ga dama ka ɗauka ya ishe ka. Matasa masu amfani. Eh, inna ma waqa lil umma, inna ma waqa wufqa sunan rabbaniya. Jama'a, abin da ya same mu yanzu, Amerika tafi ƙarfin mu, Ingila ta danne mu, Rasha tafi ƙarfin mu da sauran ƙasashen kafirai. Abin da ya same mu sunna ce ta Allah, la ta tabaddalu wa la ta taghayyar, ba ta canjawa, kamar yadda Allah ta'ala ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai zo ya gyara mana halin da muke ciki ba sai idan mu mun gyara. Ana ganewa? Sai dai wannan ba aya bace, ba hujja bace ta kare shugabanni in sun yi zalunci ko sun yi rashin adalci. Ba haka ake nufi ba. Idan al'amura suka lalace a cikinku, yara ba sa biyayya ga iyaye, haka ne? Yara ba su biyayya, ba su tausayin iyaye, me ya faru? Iyaye ba su tsara amanan yaya, me ya faru? Mata ba ta yi miji biyayya, me ya faru? Miji ba ya mata adalci, me ya faru? Mu ne muka lalace, muka saki shari'a, sai al'amuranmu suka lalace. To kuma Allah ta'ala la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ana ganewa? Da muna da ƙarfi a duniya, yau sai muka dawo mabiya. Eh, ko ba haka ba? Duk Larabawan da ka sani biye suke da Turawa, sai abin da Turawa suke so a yi a duniyar nan shi ake yi. Man fetur da Allah ya tsatso wa Larabawa, sai Turawa sun gaya musu ganga nawa za ku tsatso, ba za ku wuce haka ba, kuma ba su isa su wuce ba. Yanzu waye babba? Mai ba da umarni ana bi. Da mu ke ba da umarni, yanzu mu ake ba mai. Kaga wannan lalacewa ce. To ya za a yi mu fita daga wannan kaskancin? Sai Allah ya gaya mana to inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Jama'a, kun gane inda aya ta nufa? Yawa, kar wani mutum ya zo yana zalunta jama'a, yana cuta a ƙasa, ya ce eh to ai mu ne muka lalace, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. A'a, wancan nashi zalunci daban, wannan magana ita kuma me daban, kowane ɓangaren sa daban. Yawwa. Hal bazalta juhudan fi khidmati dinik walau kana qalilan? Tambaya, ka ba da wani dan ƙoƙari wajen hidiman musulunci? Akwai dan abin da ka yi don taimakon musulunci? Kai nake tambaya, ya kai matashi, me kai?
Eh? Matashi shekara 25 ko 30, zabgegen ƙato ya shigo gidan ubansa ya ce ina tuwo na. Shi dan a bashi ne ai. Abin da ya sani ki a bashi tuwon shi, ku nuna min tuwo. Iya gaye shi kenan ya rayu ya ci tuwo, to ku bashi tuwo malmala ɗaya ko biyu ci ko ma ya kwanta. Saurayi za a gani tiƙeƙe, amma zo gidan ubansa yana so a bashi tuwo. Me yasa? Saboda iya tunanin shi a nan ya tsaya, ba a mai kanikancin tunani ba. Zai ga cewa ya girmi cin wannan tuwon, yanzu an kai inda zai kawo tuwo, ya za a ya kawo tuwon? To ya rage nashi. Jama'a kuna fahimta? Shi da kanshi. To kaji. So don haka ya jama'a, menene gudunmuwar da ka bayar akan wannan addini na musulunci? Ka yi ƙoƙari ko da ɗan kaɗan? An samu wata mata, imra'atun muslimatun tushahidu istidadatil muslimina. Wata mata ce musulma a cikin sahabban Annabi Muhammad ko cikin magabata, ta ga ana shiri za a yaƙi, wannan ta kawo sarƙa, wannan ta kawo gudunmuwa, wannan ya kawo, a haɗa za a tafi ina yaƙi. Sai ta ga kowa na ba da gudunmuwa, wa bazlihim, kowa na bayarwa, litajhizi jaishil muslimin fi ihdal ma'arik. Ana ƙoƙarin shirya runduna don a tafi kare musulunci. Mace ce, ba ta da abin da za ta ba da, fala tajidu ma tusahimu bihi, babu abin da ta iya badawa illa an taqussa sha'raha wa taj'alu minhu dafa'i'a li khayli qa'id jayshil muslimin. Sai ta kama gashin kanta ta yanke shi, ta murɗe shi, ta mai da shi igiya ko linzami na dokin jagoran musulmi, ya ke cewa kwamanda. Ta ce to wannan gashin nawa shine gudunmuwa ta, ban da wani arziki a duniya sai shi gashin kanta. Wannan tunanin ma ya zo mata cewa gashin kanta zai yi amfani, malam ya nuna tana da tarbiyya, ya gwada tana da kishi. Eh malam, yau da za mu sai da wayoyinmu, malam, sai sun gina wata santa ta musulunci da suna iya gina mana jami'a. Wayoyin musulmi gaba ɗaya duk a karɓe wayoyin mu a sayar, ba za a gina jami'ar musulunci ba? Eh, wayoyinmu gaba ɗaya. Ashe muna iya aiki, ba mu tashi aikin ba ne, bacci muke. Eh, ba mu tashi yin aiki ba ne. Akwai bambanci tsakanin wanda bai yi aiki ba da wanda bai san aiki ba. Ba mu yi aiki ba ne kawai, ba mu yi ba. Eh, yanzu da za mu tashi gina wannan masallacin da muke zaune, idan za mu ce muna so mu bai da shi gidan sama ko mu yi wani aiki a kansa, sai mu ce maka wai ya san wata ƙungiya ta Larabawa ta Saudiya suna taimakawa a kawo a kai takarda. Idan mutane suka ji an kai takarda, to mu kuɗinmu ba na addini ba ne, kuɗinmu na abinci ne da aure, ko ba haka ba? Amma wasu su kuɗinsu sun gama addini a garinsu, sun zo garinmu suna yi. Babu al'umma da za ta ci gaba a haka. Ana ganewa ai. Abin da ya kamace mu, mu gina komi namu da kanmu har kuɗi ya rage. Daga nan sai mu tura wakilai Saudiya, mu je mu roƙi sarkin Maka, mu ce da Allah ya taimaka mana mu ma a sa masallacin Annabi, mu ma mabiyan Annabi ne. Mu baƙaƙen fata da mu aka gina musuluncin nan, wallahi mun wuce a mai da mu gefe. Ka je ka ji tarihin Bilalu da su Hassan al-Basri. Mu baƙaƙen fata wallahi da mu aka gina addinin Annabi Muhammad. Mu ba gefe muke ba, gaba gaba muke. Amma yanzu malam baƙaƙen ne dai ma ba masu amfani ba, sai dai idan an gaya mana ba mu jin daɗi, mu ko sai mun faɗa. Eh, ko da mutum mun faɗa haɗi zai mutu, to zai sai mun haɗi. Ba mu yin abin da ya dace, shi yasa muka koma mabarata. Har ma mutum zai ɗauki ayar Qur'ani ya shaƙe ta, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Yana nufin shine fa ka bashi kuɗi, shi yana bara ne a masallaci, ya koma ya naɗa kansa. To ai ba doka, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya kawo maka aya fes, kila ma da tajwidi, dan ka bashi kuɗi shi. Wallahi ba mutanen da suke murɗa Ƙur'ani zuwa ga san zuciyarsu irin mu. Murɗa Ƙur'ani ga san zuciya, ayar da ba nan ta yi ba, ayar jihadi, idan za a jihadi wannan ayar ake karantawa mutane a zaburar da su.
Amma ya zo masallaci yana karanta a bashi kuɗi, a miƙo mai sa aljihu, in tansurullah yanzu ka miƙo in tansurullah. Yanzu yaranmu da ke tasowa sai su ɗauka in tansurullah aya ce ta me? Ta bara. Mala ko rubuta muka yi ga gwamnatin Saudiya a taimake mu gina makaranta ko masallaci, wannan aya muke sa a sama, ko ba haka muke yi ba? Wasu muke tuna mai in tansurullah, su ba suka zo suka koya mana ayar, amma muna tuna musu su ba mu kuɗi. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji wannan mata ba abin da ta iya bayarwa sai gashinta. Wa hadha huwa al-farqu bayna haqiqatil intima'i wa bayna al-amali lid-dini. Ku gane wannan gabar sosai. Bambanci tsakanin jinginuwa da musulunci da yi wa musulunci aiki. Wani ya jingina da musulunci, yana zaune akan kuɗi kamar su kashe shi, amma bai taɓa yi wa musulunci komi ba. Ina jin ku gane ba. Waɗanda suka jingina kansu da musulunci suna da yawa, waɗanda suke wa musulunci aiki yan kaɗan ne. Yanzu idan na tashi a nan na ce musulmi ku ɗaga hannu, waye zai bari bai ɗaga ba? Yanzu kowa ya jingina kanshi da me? To in na ce kowa ya ba da kaza za a aiki kaza, to nan ne zan dawo da 'yan hannaye kaɗan, za a noke. Kuna fahimta? Yanzu kaga wannan matar ba jinginuwa ta da musulunci kaɗai ba ta nuna ita musulma ce, ai ba ta haka ba, aiki ta yi. Aikinta ga musulunci ba sai ta ce ni musulma ba ce, aikinta ya tabbatar da ita musulma ce, tunda har gashi ta wa musuluncin mai hidima. Ana ganewa? To mu gane bambancin jinginuwa kawai. Da da lokaci sai in mana bayanin wannan gaban mu gane da kyau. Akwai wanda yake minista ne, yana da hanyoyin da zai taimaki musulunci, yana zaune akan dama da ta bashi dama ya matsar da addinin Annabi Muhammad daga nan zuwa nan, saboda shi minista ne. Amma saboda bai san bambancin jinginuwa da musulunci ba da yau musulunci aiki, yana nan a gurin yana tsuru-tsuru da idanu, bai san abin da ya kamata yi ba. Sai ran da ya sauka ya dawo gida ya zauna, sai ya rasa yadda aka yi, waya aka yi ma, waya ma taba zama a can kuwa, kuma me yasa bai wani abuwa. Akwai wanda shugaban kasa ne, akwai wanda gwamna ne. Wace irin dama kake so Allah ya baka da ta wuce baka mukami? Akwai wanda Allah ya ba su mukami, amma saboda su 'yan intima'u ne, 'yan jingina ne ga musulunci, ba 'yan yi wa musulunci aiki ba, ba su iya wa musuluncin komi ba. Idan ma aka samu tsagera a cikinsu, sai ya ce shi ofishinsa ba na musulunci ba ne. Tsagera kenan. Tsagera ai suna da suna, tsagera kenan. Kuma wasu kafaɗan musuluncin suka taka suka kai inda suka kai, ko ba haka ba? Amma su yi wa Allah tsageranci. Wallahi jama'a, duk wanda ya kuskure ya ce shi ba wakiltan musulunci yake ba a gwamnati, wallahi in kuka ga sai ku je ku bi, sai kun ga yadda zai kare, da wuya ya fita da mutunci. Duk wanda ya raba kanshi da Allah, to Allah ta'ala zai raba kanshi da shi, kuma sai ya wulaƙanta, saboda baya tare da wa? Zai tare da Allah. Ya ce ba ruwan shi da Allah. To ko in ba ruwanka da Allah akwai nasara? Ba nasara. Yanzu mun yi maganar masu mukami. Akwai wanda yana zaune akan daloli da nerori, yana da kuɗi, yana da dama a hannunsa ya ɗaga addinin Annabi Muhammad daga nan zuwa nan, yana da dama, amma bai yi ba. Kun san dalili? Bai san bambancin jinginuwa da musulunci ka ce ni musulmi ba ne da kuma yi wa musulunci aiki. Ya? Ai kaga na wancan mutanen da suke cikin suratu Yasin, mutum ya zo abin nan yas'a, kala ya qaumi tabi'ul mursalin. Ai kaga ya zo da gudu, maimakon ya tsaya cewa na musulunta, sai ya ga cin lokaci ne, sai ya ce ittabi'ul mursalin, ku bi wanda yake cewa ka bi, ai ya riga ya me, ya riga ya bi. Ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'al, ya ci gaba da wazi. Kaga wannan ya gwada maka bambancin jingina da ya tsaya jingina kanshi har sai lokacin ya wuce bai yi aikin ba, sai ya tsallake jingina kanshi da musulunci, sai ya koma yi wa musulunci mai aiki. Jama'a kun fahimci bambancin jingina kai da musulunci da yi wa musulunci aiki? To matasa fa sun gane? Har yanzu fa ban kai kan karatun ba, shimfiɗa ce nake, zan kai kan karatun matasa. Za ku gane cewa aikin naku ne, Abin da kuke buƙata daga iyaye shine idea, amma ƙarfin aikin yana hannunku. Waɗanda suka kawo mana musuluncin nan tsare kunku ne da ƙannanku, wallahi tsare kunku ne da ƙannanku, su suka kawo mana musuluncin nan. Yau gashi muna morarsa. Ko yanzu a jirgi aka zo daga Saudiya, ai an wahala. Ka hau jirgi daga Saudiya, daga Madina, ka kawo musulunci Najeriya, ai ka wahala, zaman awa 4 ko 5, ko ba haka ba? Ai ka wahala. To bare wanda ya zo a doki ko a raƙumi ya kawo maka musulunci. Allah ya gyara zukatanmu. Idan muka je gaba za mu samu misali na farko, Siddiqul Umma Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ka ce manzan Allah ya girme shi da shekara 2, in ji malaman tarihi. Abubakar ne Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda. Bayan Allah ya aiko Annabi Muhammad, daga cikin waɗanda ya fara tallatawa musulunci akwai Abubakar. Nan take Abubakar na taƙa bi shahadataini bayna yaday Rasulullahi, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Abubakar ya shiga musulunci a gaban manzan Allah nan take, nan take. Wa alal fauri yastashiru bi mas'uliyatin tijaha hadha din. Nan take fara jin responsibility, akwai responsibility a kansa, haka kuke faɗi ko? Akwai nauyi a kansa, akwai hidimar da ya kamata ya wannan addini. Ba kawai ya tsaya ba kamar an jefa tsumma a ruwa, ya tsaya inda yake, ba dai na musulunta ba, ai shikenan ni musulmi ne, ana musulmun. Ce a'a, aiki ne yanzu a kaina. Musulunci addinin aiki, musulunci addinin aiki. To kaji, wallahi za a zo masallacin nan ana gini, za a yi masallacin nan ɗakin, wai kuma mu je ɗauko leburori a waje. Wani ma za a aiki matashi je kira, kai leburori ne ku, masallacin mu za a aiki, ku zo muna neman lebura 20. Kai da menene kai? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi lebura, ana gina masallacin Madina, wa kana ya hamilul hijara, annabi yana ɗaukar dutse a kansa. Malam, idan Annabi Muhammad ya ɗau dutse a kai, wane ne ni? Menene ni? Annabi yana ɗaukar dutse a kai, ana gini, wai matashi ya je nemo leburori. Subhanallahi. Eh, ka san ai an samu matsala. Eh, wai mu kashe kuɗinmu mu nemo leburori. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara zukatanmu. Abubakar yana musulunta, za mu ba da dama insha Allah. Abubakar yana musulunta ya ji cewa yana da nauyi akan wannan addini. Tambayar da zan muku shine, mallazi ta'allamahu Abubakar? Me Abubakar ya koya fi hadhihi daqa'iq, a cikin seconds da ya musulunta? Wace jami'a ya je? Eh, shekara nawa ya jami'a? Wace makaranta ya je? Ya fahimci ba abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad jakada ne na Allah. Ya ce, ah, to in duniya ta fahimci haka ai shikenan, bari in kama talla biyun nan da na iya. Jama'a, eh, ina muku talla, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne, za ku saya. Haka ya kama talla nan take. Kai tun yaushe ka san wannan jimla biyu? Tun yaushe? An daɗe? Da ina da ina ka kai talla? Sha'ai in ya kai za a zage shi, za a yi embarrassing, wai akwai embarrassment, in ya kai za a tozarta shi. Ai talla maka mamari za a yi, kila ma a kashe ka, an kashe wanda ya hika daraja, amma bai hana ya je ba. To sai me dan an kashe ka? Sai me dan an taske ka? Kuma ka iya cin nasara. Kar ka zama kawai kai negative ne. Me ake cewa? Kai kullum kawai kana kallon abu ne bankare, ka ɗauka kawai ba za ka samu nasara ba. A'a, ka je da niyyar cewa Allah zai baka nasara. Ta yiwu ba marin ka za a yi ba, a musulunta ma a gode maka. Eh, Abubakar ya kama talla ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah nan take. Hala a kafa ala talabil ilmi sanawat. Abubakar ya je ya kama neman ilimi ne shekaru? Bai yi haka ba, aiki ya fara. Wa ala sala ala shahadatil ilmiyyar aliya. Abubakar ya je ne ya zama Dakta, ya zama profeso, ya zama kaza, ya zama kaza. Ya yi haka? Ba abin da ya fara kenan ba. Inna ma taharraka bi ikhlasin, ya tashi ne tsaye da me? Da ikhlasi, lil amali li hadha din, don wa musulunci mai aiki. Wallahi da ba musulmi a Najeriya sai mu mutanen masallacin nan, iyakacin mun nan mun isa mu yi wa musulunci wani abu. Eh, Amma malam, za ka ga mu masallaci guda an tashi juma'a, ba ka ganin farkon mu, ba ka ganin ƙarshen mu. Amma malam, wannan taron da kake gani fa, idan fankan 5,000 ce, sai duniya ta san muna neman fanka. Ina baƙin cikin in ji an ɗauki speaker an ce, "To jama'a, assalamu alaikum, masallacin nan ba fanka, don haka fi sabilillah." Yanzu abokan zaman mu sun san cewa lalacewar mu ta kai muna neman fanka. Don Allah, wanda ya taba ji ana bara fanka a coci ya faɗa mani. Don Allah, wanda ya taba ji ana bara kafet a coci, don Allah ya faɗa mani. Eh, sadda suke kashewa suna rufiya ba a sani ba. Bari kar in yi wani karatu nan taɓa masallacin ku, ƙila kuma kuna rubuta kuɗi a bango. Ka san sai a rubuta, duk wanda ya shigo ana iya samun ɗan leƙen asiri ya zo ya gane ashe masallacin nan kawai ga su nan ne 5,000 ma gare su da 700. Ba a samu ya zo masallacin nan ya ga ba abin da muke da shi sai 5,000, saboda mun rubuta a bango. Allah shirya da mu. To mu je. Nan take Abubakar ya tashi ya aiki da ikhlasi. Fa aslama ala yadayhi fi yawmin wahid khamsatun min al-mubashirin bil janna. Mutum biyar cikin waɗanda suke yan aljanna a hannun suka musulunta, manya-manyan mutane: Usmanu dan Affan, Talhatu bin Ubaidillah, sewa su biyar duk yan aljanna a hannun Abubakar suka musulunta a rana ɗaya. Tashi yayi aiki. Mutum nawa ya musulunta a hannunka? Wanda ya sanya musuluntar da wani, da Allah dan ƙara mana ƙarfin gwiwa, dan ɗaga hannu, mun baka dama. Tambayar ka ake, za ka iya daga. Wanda ya sanya musuluntar da mutum. Yawwa, mun samu ɗaya, biyu, uku, huɗu, rabin masallacin kenan ko? Wallahi jama'a, kun ga wannan da kuke gani, da za mu tsaya sai mun wuce haka. Eh, bari kada in yi karatun kafin karatun. An samu Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu mu yi sadaka. Annabi ya ce a yi sadaka. Fawafaqa zalika malan indi, aka dace ko ina da hali. Ya ce yau zan riga Abubakar. Yau ba dai Abubakar komi sai ya riga ni ba, to ni ma yau zan samu dama in riga shi. Eh, ya ce sai na zo, fajitu bi nisfi mali, na iya ba da rabin dukiyata. Yau da musulmi za su iya ba da rabin dukiyarsu, kowa ya ba da rabin abin da ya mallaka, malam, babu abin da ba za mu iya ba ƙasar nan. Babu shi. Eh, rabin dukiya, ba duka ba, kowa ya ba da rabin dukiyarsa. Umar ya ce na zo da rabin dukiyata. Umar matashi dan shekara 30 da ɗori, matashi ne. Kar ku ji ana Umar Umar ku ɗauka tsoho ne, daga baya ne ya tsufa, amma yaro ne matashi dan shekara 28 ma suka ce, wasu ma suka ce 32 musulunta. Yaro ne matashi Umar ɗan Khattabi, mai zafin rai wajen aiki, ba su yadda a rena addini. Ma yanzu malam, matashi da wani irin aski kamar zai taɓo ananar sama'i, kasan bai da amfani, an yi asarar shi, sai dai Allah ya dawo da shi. To kaji, Umar ya ce na zo da rabin dukiyata. Annabi ya tambaye ni, ma a bakaita da ahlik, me ka ƙyale wa iyalanka? Na ce mithluhu, irin wannan, rabawa biyu nai, na yi babban aiki, na raba biyu. Sai ga Abubakar ya danno da dukiyarsa gaba ɗaya. Annabi ya tambaye shi, me ka bar wa gida? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Jama'a, muna iya ba da dukiyarmu don addini ya tsaya? Muna iya ba da rabi? Muna iya ba da duka? Shin anya da gaske muke? Shi yasa ba wanda ya kai sahabbai. Yadda Allah ya zaɓa Annabi Muhammad, haka Allah ya zaɓa mai abokan zama. Ba mutanen da za su kai sahabbai, ba a yi su ba kuma ba za a yi su ba. Eh, ba mai zagin sahabbai sai taɓaɓɓe, sai wanda ya watse, ya ɓalɓalce, ya lalace. To kaji, shi yasa za ka ga duk wanda za ga yana zagin sahabbai, za ka samu ba musulmi ba ne. Musulmi bai taɓa zagin sahabi. Eh, ai mai hankali bai zagin wanda ya sha mai gaba ko? Eh, bai yiwuwa. To kaji, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya wani kirari, ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Babu wanda dukiyarsa ta amfane ni na tagaza musuluncin nan gaba kamar Abubakar. Shi ne ya saki dukiyarsa gare ni, na tsaya ne aiki tukuru, musuluncin ne ya kai inda ya kai. Dukiya Abubakar ta yi aiki. To kaji, Malamin kuɗin mu sai aure. Fa baka Abubakar. Abubakar da ya ji wannan, Abubakar ya fashe da kuka gaban manzon Allah. Annabi ya faɗi wannan cikin mutane, Abubakar ya fashe da kuka, ya ce ma ana wa mali illa laka ya Rasulallah. Da ni da dukiyata ai naka ne ya Rasulallah, ni ba kowa ba ne, ni din mallakinka ne, dukiyar tawa ma taka ce. Abubakar ya fashe da kuka. To muka yanzu in an samu wanda ya taimaka ma, sai ka ga yana canja direction din masallaci, yana ba liman umarni. Liman fa a kiyaye ne, in ba abin umarni na fa ni ma zan janye tallafi. To dama ba dan Allah kake ba. To kaji, eh, Allah ya gyara zukatanmu. Wata rana Annabi Muhammad ya kwadaitar a taimaka da dukiya, a ba da, za a yi aiki. Musulunci sai da dukiya. Annabi ya kwadaitar, ya kwadaitar, aka samu wani matashi Baƙuraishe, Usman dan Affan, ya miƙe ya ce ya Rasulallah, alayya mi'atu ba'irin bi ahlasiha wa aktabiha ya Rasulallah. Na ba da raƙumi 100, sai raƙumi ya fi 500,000 ko yau. Na ba da raƙumi 100, malam, 500,000 so 100, gana wasa ake? Eh, na ba da raƙumi 100. A yanzu mu ce na ba da mota 100. Malam, ko ɗan siyasa sarkin ƙarya baya gigin ba da mota 100 lokaci guda, ko ba haka ba? Ya ce na ba da raƙumi 100, sannan da sirdin. Me sirdin raƙumi da Hausa? Abinda ake ɗora ma raƙumi a kai a hau, da duk shirin shi dai gaba ɗaya, in takaita mana, raƙumi 100. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko daga mimbari step ɗaya, ya ce aikin da ke gabanmu ya fi haka, an taimaka jama'a, a ci gaba, wa zai yi ƙura? Kunji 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 abin da Allah zai baku. Wannan matashin ya sake miƙewa, Usmanu dan Affan, ya ce alayya mi'atu ba'irin ukhra, banda na ɗazu na ƙara raƙumi 100 ya Rasulallah. Imani ya ƙara zaburowa, na ƙara 100 da kayan da ke kan raƙumin duk na bayar. Usmanu dan Affan. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallama fatahallala wajhur rasul. Malam, sai ga farin ciki a fiskan manzon Allah. Malam, duk mutumin da ya sa Annabi farin ciki, ranar tashin alkiyama sai Allah ya sa shi farin ciki. Annabi ya fara farin ciki, ana ganin murmushi a fuskan manzon Allah. Aikin da ake ganin ba zai yiwu ba, to yanzu Annabi ya fara gamsuwa cewa aikin zai yiwu, dalilin wani matashi guda, Usmanu dan Affan. Usmanu dan Affan sirikin manzon Allah. To kaji, bayan Annabi sallallahu alaihi ya ƙara kwadaitarwa, ya sake miƙewa ya ce ya Rasulallah, na ba da wasu raƙuma 100. So nawa? So uku. Nan take Annabi ya cika da farin ciki. Eh, ya ci gaba da kwadaitarwa, ya ce ya ba da har sai da ya bayar sau uku. Jama'a, sau uku, 100 100 sau nawa? Sau uku. 100 sau uku ya bayar, 300 kenan ko? 300 ya bayar. Wato raƙumi da shirinsa, komi kawai hawa za a yi, kayan da ke kansa da komi. To kaji, daga nan ne inda zalika, daga nan ne akhadha Rasulu sallallahu alaihi wasallam yushiru biyadihi karima ko ridan amma sana Usman. Annabi yana haka da yatsansa, yana nuna Usman, yana cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Annabi yana cewa daga yau duk wani katobara, duk wani kuskure da duk wani sabo da Usman zai yi ba zai canja alkawarin Allah ba na tsoma sha aljanna ba. Allah ba zai canja ba, duk abin da ya ga dama ya yi. Hai malam, yau aka ce mana duk abin da mu ga dama mu yi, wallahi za a ga shegantaka. To kaji, duk abin da ya ga dama ya yi, Annabi ya bashi garanti. Amma Usman babu abin da ya rage sai karuwa ma a cikin da'a. Mu ma za mu iya haka yau, za mu iya koyi. Fatashabbahu in lam takunu mislahum. Ku kamanta mana, ko mu ba da 300 uku ba, mu ba da raƙumi 100 100 a gani mana a fara, ko ba haka ba? Ku kamanta. Usman dan Affan, sirikin manzon Allah. Daga nan ne Usman da ya ji yadda aka gaya mai, aka ƙarfafa mai gwiwa, sai ya tashi gida, ba alkawarin 'yan siyasa ba a wajen saukar karatun Alkur'ani ko wajen launching, a'a, gida ya wuce kai tsaye.
A je a koro raƙuman nan daga garke guda 300 a kawo manzon Allah. Fa ba'atha ila baitihi dinari 1000 a ƙara banda wancan. Dinari ɗaya yanzu ya kai 120,000. 120,000 so 1000. Ku buga mana ba da na'urar zamani ba, da kanku. Ka san yanzu matasa sai ga ra'asun farik kan matashi ba komi sai hayaki kawai da zafin kai. 120,000 so 1000. Subhanallah. Ba za dai ku ce da tijan nan su lissafa ba. Miliyan 120. Ya ce ga wannan ƙari ne banda wancan, a ɗan ƙara a yi aiki. Matashi ne bai 40 ba. Matashi aka kawo dukiya gaban manzan Allah. Falamma sabbata dananiru fi hijir rasul, da aka zuba dinarorin nan a ɗakin manzan Allah, ja'ala yuqallibuha bi yadayhi tahirataini zaharan li batan. Annabi ya ci gaba da duba kuɗin nan, yana duba lallai kuɗi ne. Zuciyar da ta iya fincike wannan ta bayar, malam sai zuciya mai tsarki. Annabi yana juya kuɗin nan, yana jinjinawa yadda zuciya take da dukiya ya iya fincikewa ya bayar. Annabi na juya kuɗin yana juyawa ra'asal, ya juya fuska ya juya baya, kamar yanzu kwandala ka juyo fuskan ka juyo bayan, haka annabi yake juya wannan dinarori yana gani. To kaji yana cewa ghafarallahu laka ya Uthman ma asararta wa ma a'lanta wa ma kana minka wa ma huwa ka'inun ila an taquma sa'a. Malam da aiki ake sayan aljanna. Ya kai matashi, zo ga dan uwanka matashi yana aiki ka koya. Annabi ya ce ya kai Uthmanu, Allah ya gafarta maka zunubin da kai a ɓoye da wanda ka bayyana, wanda ka aikata da wanda za ka aikata har alkiyama ta tsaya. Na roƙa ma Allah ya katange kar wannan zunubin ya tasiri kanka. Usmanu dan Affan. To kaji ba wai magana muke wai wani ya soki Usman ba. Da mun ji kana sukan Usman mun tabbatar ba musulmi ba ne kai. Musulmi ya soki Usman ko da ya sha giyar wake ya bugu ba zai yi ba. Wallahi dan giya musulmin ƙwarai zaka samu dan giya ne musulmin ƙwarai, ka zagi Usman ya nakaɗa ma dan banzan kashi, ce kai Usman dan Affan kake nufi, haka sani. Tunda musulmin ƙwarai ne kawai wani zunubi yake yi. Amma duk wanda kaga ya zo yana aibata waɗannan mutanen, malam baya cikin musulunci. Kura ce da me da fatan me, kura da fata akuya ke jago yawa, ƙarya ta kawo shi. Ba musulmi mai zagin su, babu shi. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan wani ɓangare kenan na aikin Usmanu ko Ibnu Affan. To sai ɓangare na biyu na aikin Usmanu dan Affan shine ya kamata za mu shiga yanzu ko insha Allah ta'ala. Khalifancin Umar bayan rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar yana shugabanci, Usmanu yana taimaka mai da shawara. Shi bai san zai shugabancin ba, kuma shi ɗan kasuwa ne. Da kaga ana rigima akan mulki, ni zan yi, a ni zan yi, to cuta ce za a yi. Inda wahala za a yi, kai kai, a kai ma kai, haka za ga kowa na turewa, to aiki za a yi kenan. Amma in wahala za, in cin kuɗi za a yi, hai malam a zo a yi convention, a yi wannan mutum imurɗa wannan imurɗa, sai ya kai, saboda ya san me wawura ce zai yi. Allah ya gyara zukatanmu. Zamanin Umar ɗan Khattabi an yi wata yunwa da ake ce ma'amur Ramada, shekarar toka, yunwa ta bala'i. Wata irin shekara ce da ba abinci, dabbobi ba nono, dama abincin kenan, ko abinci ko nono, to duka babu. Sai labari ya zo garin Madina, malam sai mutum ya kwana 3 bai ci abinci ba, kwana 3. Sai da ya kai gwamnati ta ƙwace abinci. Wannan food security da kuka jana faɗa, mu muka kawo shi. Ka karanta tarihin Annabi Yusuf. Idan abinci ba zai kai ba, gwamnati ta ƙwace abinci, ta yi control, mu muka kawo shi a musulunci. A ƙur'ani aka samu. A riƙa ɗiba wa mutum kaɗan, misali mutum zai ci gwangwani 2 ya ƙoshi, sai a bashi gwangwani 1, bai ƙoshi ba kuma ba zai mutu ba. Security kenan. Don in ya cinye gwangwani biyun, to gaba kuma mutuwa zai yi. Wani zai mutu, shi ma zai zo ya mutu. Tunda kaga ai abincin zamanin Annabi Yusuf so ake shekara 7. Idan aka bar kowa ya buɗe timbi ya ci gaba da zuba, matsala za a samu. Ko Ko ba haka ba? Sai gwamnati ta yi mai ta riƙe abincin da aka yi tsari, sai kowa ya tsallake, duk da dai an sha wuya. To wannan ya faru zamanin Umar ɗan Khattabi. Da aka ga haka sai aka karɓa abinci ya dawo gidan gwamnati. Ko da siya za ka yi hannun gwamnati za ka siya. Yanzu da ana so a taimake mu a Najeriya, gwamnati sai ta karɓa abinci, saboda abu ne da ya shafi rayuwar mu kai tsaye. Da wannan matsala abincin ba za a kai gare shi ba, ba boda za a rufe ba, karɓe tsarin abincin za a yi. Ya za a ya zo mana da sauƙi? Kai mu talaka fa a Najeriya, in yana ci yana ƙoshi, yana ganin asibiti lafiya, to dai ƙarshe sai kai ta cutar shi ma bai sani ba. Inda ya ci ya ƙoshi ya samu tsaro kuma akwai asibiti, kai ta sata. Ko ba haka ba? Talaka a Najeriya ya ci ya ƙoshi, yana iya kai kanshi ko ɗan shi asibiti, sannan kuma baya fargaba in ya je kasuwa ko in zai yi tafiya. Inda ya samu wannan guda uku, kai ta sata ka sai ka gaji. Eh? To amma ba ɗaya, ba tsaro sai tsoro, ba abinci sai yunwa. Ko ba haka ba ne? Kuma an faɗa ce to an faɗa ɗin, ka yi abin da za ka yi. Ba a yunwan ne? Ba a talaucin ne? Ba tsoron ne? A'a. To dan an faɗa sai me? Eh? Ya yi in kana faɗa abin ne ka sani, to me za ka yi? Eh? Gaskiya guda ɗaya ce. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan zamani na Amul Ramada an samu yunwa, an samu talauci. Usman ya riga ya zuba kuɗinsa a kasuwa, ya yi oda, amma oda bata zo ba. Fawaradatil akhbaru bi anna iwar li Usman ja'at min sham. Sai ga labari ya zo, sama da raƙumi 1000, sama da raƙumi 1000, kamar yanzu ka ce tirela 1000 makil da abinci. Wannan ya ɗauko mai, wannan ya ɗauko gari, wannan ya ɗauko kaza, ga sunan sun dirfafo daga ƙasar Siriya, Sham, suna tahowa Madina, kuma sun kusa isowa, za a samu sauƙin abinci. Malam, ba wanda yake rufe boda sai mara basira. Ai ba haramun ba ne a shigo da abinci. Duk wanda ya rufe boda bai da basira. Sai dai a rufe boda a daina shigo da ƙwaya, wannan mun yadda. Amma abinci, ina jin yunwa, ga abinci yana rufewa a boda. Wai za a yi noma? Kawai za a samu wani ya je ya saka abin nan suit kuke ja ko me, ya tsaya bakin gona a ɗauke shi hoto ya je ya kai a bashi kuɗi, ko shine manomi, ko fatanya bai riƙe ba saboda iskancin banza. Wannan zalunci ne. Duk wanda ya hana a saida mutane abinci, wallahi bai da basira. Wallahi jama'a, ba a haka. Kuma ba rufe boda zai sa a yi noma ba. Malam, mu yi noma mu gyara abincin namu. Duk wanda ya san kuna da abu mai kyau a ƙasar ku ba ma zai kawo muku ba. Yanzu haka a Najeriya akwai abin da muke da yafi na ƙasashe kyau, daga ciki har da waya Nokako. Sai dai mu mu kai waya wata ƙasa, ba mu a kawo mana ba. Ƙwarai kuwa, ashe muna iya yin abu mai kyau. Idan muka yi shinkafa mai kyau mara ƙasa, to mu za mu kai wani wuri, ba a kawo mana ba. Amma ka garkame muna cikin yunwa, sai mu mutu. Ba a haka. Duk tarihi ya wannan ya saba wa tarihi. Ha, ai ba haka ba manoman mu ba za su tashi ba. Aiko sun tashi, mu ko mun zube. Wannan ba daidai ba ne. Labari ya zo cewa Usmanu wani ayari ya taho daga Sham. Fama'in qudiyat salatul fajr, malam ana gama sallar subahi, hatta habban nasu yastaqbiluna al-ira jama'atun ko jama'atan Isra jama'a. Malam sai ga mutane sun je suna taran wannan ayarin abinci. Maraba kawai ake musu, an dai san in dai abincin ya shigo Madina an samu sauƙi. Malam da za a buɗe boda Najeriya da Nijar, Najeriya da Kwatano na sati guda, malam sai ka ji a jikinka cewa Allah ya kawo rahama. Sati guda a buɗe bodan Najeriya ce a shigo da abinci kadai. Ina gaya maka sai ka sai kwalin taliya 2000 ko 1500. Dama ba haka arnan can ya bashi ba. Ko taliya ɗaya naira 80 ko 120 ne, amma yanzu naira 350. Malam dole in yi kuka saboda ina shan wahala, kuma wallahi ba wanda ya isa ya hana ni in ce ina shan wahala. In sha wahala kuma magana ma ka hana ni, wallahi baka isa ba. Ina shan wahala kuma dole in faɗa ina shan wahala. Bakin nan faɗawa ne, da ko ba haka ba? Ina shan wahala. Kuma abin da ya sa bari in faɗa mana wannan, wallahi jama'a Allah shi ke ciyar da mu. Eh?
Ni fa kwali ɗaya gabata malam na taliya. An yi ya daɗe a dahuwa biyu. Ni a gidana kwalin taliya ya yi afki dahuwa biyu ake mashi. So biyu za a dafa ya ƙare. Kana sai da mun ɗaya 350, ba dole yi complain ba. Na sha wuya kamar ni yi complain ko na samu sauƙi ko ba haka ba. Ku fahimci matsalar. Wato wani lokaci complain yana sa ka ɗan samu sauƙi ko da ba za a yi ba. Kawai mutum ya complain da bashi. Amma a ce complain ɗin ma no way, ba kai sama. Yanzu ku dubo nan jama'a gari ne suka je suna taro abincin, ba mai abincin ba. Yanzu yadda ake yin wannan, a ce an ba da dama manyan 'yan kasuwa irin su Dangote, irin su Buwa, irin su Mangal da ire-iren sun tafi sun shigo da abinci. Malam, har zuwa za mu muna wa abincin maraba, mun san Allah ya kawo sauƙi. To kaji, sai ga jama'a sun ruga suna taro ayarin Usman. Ana gama sallah asuba kowa ya je. Fa idza hiya alfu ba'irin, raƙumi 1000, kowane cike yake da abinci da mai da kayan abinci. Fa dakhala tujaru ala Usman, 'yan kasuwa sun daɗe suna mugunta. Eh, to kaji, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani kan 'yan kasuwa da muguntarsu. Annabi ba ya ce ɗan kasuwa kirki Allah yana ƙaunar shi. Wani ɗan kasuwa ne? Annabi ya ce mai sauƙi in zai sayar, kuma sannan mai sauƙi in zai siya. Idan wani aka kai matar shi asibiti, ciro talabishin ɗinsa zai sayar don ya kai matar shi ya biya mata kuɗin magani. Talabishin ɗin ka san cewa ya kai 30,000. Sai ɗan kasuwa ya kalli nan wurin yana to malam, ka san yanzu ana shan wahala, ka karɓi 10,000, ka ji mugu go. Shi kuma in ya zo siyarwa ba sauƙi. Muna ganewa? Wannan ɗan kasuwan Allah bai san shi, wanda zai karya wani ya lankwasa shi, bayan ya karya kuma ya lankwasa, wannan Allah bai san shi. Wato irin yan kasuwanmu, eh, ga sunan Alkur'ani duk yayi bayanin su. Allah yana son ɗan kasuwan da in zai siyar yayi sauƙi, in zai siya ya siya da mutunci. To kaji, waɗannan 'yan kasuwa aka shigo wajen Usmanu za a yi kasuwanci, suka ce bi ina ma wasala ilaika ya aba Amr, ya kai baban Amru, Usman kenan fa, sai da mana abin da ya iso gare ka na sabon oda da kai. Ya ce kam turbihuna ne, riban nawa za ku bani? Suka ce nudi ka bi dirhami dirhamaini, duk inda ka kashe dirhami ɗaya mun baka biyu, mun ninka maka. Hai, talaka da ina shan wahala. Yanzu a nawa zai kai hannun talaka? Eh, sai abin da suka yi kawai. Yanzu za su siya a hannun shi a saida wa talaka, don ka a bari shi ya sayar, shi babban dila ne. Suka ce dirhami, duk dirhami ɗaya za mu baka biyu. Ya ce a'a, akwai wanda ya bani fiye da naku, ku ƙara. Fazadu lahu, suka ƙara mashi. Suka ce dirhami ɗaya mun baka dirhami biyu. Ya ce an bani abin da fiye da abin da kuka bani, za ku ƙara? Suka ƙara, aka yi ta yi sai da aka yi dirhami 3 akan dirhami ɗaya. Za ku ƙara? Suka ce a'a, an zo inda za mu tsaya. Wanda ɗan kasuwa ne a garin nan ya wannan kato ɓara da mu, wanda zai iya baka wannan kuɗi? Ya ce to inna Allah a bi kulli dirhamin 10. Dirhami ɗaya Allah ya ban 10 a kai, za ku iya? Akwai ƙari? Fa hal inda kum ziyada, akwai wanda zai yi ƙari akan na Allah in saida mai? Usman ya ce wa zai ƙari akan na Allah? Cinikin Allah dirhami ɗaya zai bani 10, ina ƙari in saida maku? Suka ce ba mu iyawa. Sai ya ce to Allah ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru. Ya ce ashhadu ushidu Allah ta'ala anni ja'altu ma hamalat hadhihi al-iru sadaqatan ala fuqara'il muslimin. Wato bambancin ɗan kasuwa mai tarbiyya mai malami da ɗan kasuwa ɗan ra'asumali ɗan capitalism, wannan shine. Ɗan kasuwa mai tsoron Allah, ɗan kasuwa mai malami wanda yake da tarbiyya, idan aka shiga tsada abinci yana karya abinci ne a ji sauƙi. Haka ɗalibin manzon Allah ya yi, Usmanu ɗan Affan. Shi ko ɗalibin turawa ɗan capitalism wanda turawa suka tarbiyya shi, idan ya duba ya ga yanzu ba mai siga sai shi a sto, sai ta canja farashi daga 8,000 ta koma 15,000. Capitalism, capitalism kenan, ra'asumali, mugun tsari. Ba abin da bature zai zo da shi a ji daɗin shi sai dai wayo Allah.
Usman ɗan Affan ya sha tarbiyya a gaban manzon Allah. An karanta Qur'ani da shi, ya iya, ya haddace Qur'ani, ya san ma'ana. Ya ce to yau ne ranar neman aljanna. Bayan fa ya samu aljannan, ya samu, ya samu, ya samu, amma bai bari ba, yana ci gaba da nema. Nan take Usman ya ce duk wannan abin da na kawo ya zama sadaka. Eh, shi kenan ya ɗauka ya ba da sadaka, an gama. Kai idan muka koma hatta alhuda huda ya wa musulunci aiki. Alhuda huda tsuntsu da Annabi Sulaiman ya laliba bai gan shi bai ce kai ina alhuda huda, zan mai azaba. Eh, ko ya gaya man inda ya je ba da izini na, la u'adhibannahu azaban shadida aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Da alhuda huda ya dawo ya ce ahattu bi ma lam tuhit bihi, na gano abin da baka gano, na samo karatun da baka samu ba, wajituka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo ma da labari na tabbas. Fita da na yi na je bincike ne ina ya kamata a tafi da'awa, ina ne ba a musulunci a kai musu musulunci, bincike ya kai ni. Tsuntsu alhuda huda yana taya Annabi Sulaiman aiki. Kuna ganewa? Ya kai matashi, kana fahimta me muke yi kuwa? Eh, can an ba da kuɗi, nan an ba da gangan jiki, kai me ka ba da? Can kuɗi aka ba da, nan an ba da gangan jiki. Alhuda huda yake cewa na je na samu wani gari da wata mata Bilqis mai gadon zinari ko? Ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same suna bauta rana, ba su san Allah ba. A je a gaya musu Allah, rana ba Allah ba ce, baiwa Allah ce. Wannan shine aikin da na yi, musuluntar da su ba aiki na ba ne. Ni yanzu na gano inda aiki yake, kuma na gaya ma inda aiki yake, aje a yi aiki. Kaga shi ma yayi me? Ya yi aiki. Ai an gane karatun. Bari in tsallake. Shin ka taba ji cewa dole ne ka ba da gudunmuwa a wajen kau da ɓanna? Ka taba ji a cikin ranka? Ka taba jin haka? Kau da ɓanna, amma na ji likitoci sun ce kaza, sun ce kaza da illolinta, yaya kai kuma me za ka faɗi? Ana ganewa? Yawwa, ka samu ta inda za ka kutsa, ba ni ne zan gaya maka ba, je ka nemi yadda za ka yi. Ka yi san mai da da'awa. Wallahi wata ran sai gare na shan giya. Kaga ka kau da ɓanna. Gidanka da ka bayar ana sai da giya, ka ƙwace gidanka a daina sai da giya. Kaga ka taimaka wajen mai kau da ɓanna. Matasa, wallahi aikin da ke gaban ku da yawa, aiki daban-daban na shiga aljanna. Eh, abin da ya rage kawai ku miƙe tsaye, a kama me? A kama aiki. A ce za a yi ginin masallacinmu, wai a kira leburori. Ai mesin shi ma dan yana aiki ne da ilimi, da shi da injiniya, kuma mu ba mu da wannan ilimin. Amma dai leburanci in dai kwaba za a yi, to mun iya kwaba, za mu kwakwaba a jijjibga. Ana gina masallaci ko makaranta muna zuwa mu kira leburori. Mu menene mu? Allah ya gyara zukatanmu. Sharan masallaci fa sai a ce wai ga mai shara ana mai albashi. To duk mai amfanin matasa? Kamata ya da an yi sallah asuba ana rige-rigen ɗaukar tsintsiya a share masallaci tas, har ma wani bai samu inda zai shara ba sai ya roƙa a bashi ya shara. Kuma a ce ga mai shara an ɗauko, ga mai zuba ruwa an ɗauko. Wato kai ɗan a zuba maka ruwa ne ka zo kai alwala. To alwalan ma ka zauna a yi maka, ko ba haka ba? Eh, Allah ya gyara zukatanmu. To a inna fi majalisina wa mujtama'atina, a wajen da muke zama muna hira, man yushawwishu ala nasi mafahimahum, akwai wanda aikin su su kawo mutane mummunan tunani akan me? Akan siyasa, akan me? Akan shi'a, akan me? Akan kaza. Wa yulabbisu alaihim dinahum, su lalata musu addini. Idan mutanen kirki ba su tashi ba, to fa sai a waye gari an lalata mutane ko? Tambaya, fa hal waqafta munafihan wa mudafi'an billati ya hasan? Ka tashi ka kare? Idan ka tashi ka kare, ka kyauta. To inda nake so in kai, lokaci na hararata, wannan zan dawo kan shi. Akwai wata gaba da nake so in kai, ko nan na kai na tashi, to ina ganin na sami yadda za a yi. Sauran insha Allahu liman zai karasa. Allah ya saka da alkhairi. Idan muka je a gurguje, akwai abin da ake cewa shubuhatun mud'ifa, wata shubuha da ake kawo ta sa mana rauni. Wani mutum yana shan giya, wani yana shan taba, wani yana da wani saban Allah da yake yi.
Da an ce aiwa musulunci aiki sai ce ai ni ina sabon Allah, ko na yi wa'azi ba za a saurare ni ba. Haka ba ne. Duk wanda ka gani yana sabon Allah, kowa ya shi illa Annabi Muhammad. Ka ce wani ana sabo, tashi kai aiki. Tunda ni mai sabo ne bari in ɓoye. A'a, tashi kai aiki. Can kai sabo, nan kai kirki. Ai awo za a yi ko? Idan kirki ya rinjaye sabo shikenan, amma tashi kai aiki. To kaji, bari in je wata gaba. Shin ya kai dan uwa, hal ta'lam anna fi am wahid, shekara ɗaya, balaga ma jama'athu al-munazzamatu at-tansiriyya mablagan qadruhu 193 miliyar dolar amurki? Ka je ka yi bincike ko a Google, ka je Google. Ƙungiyoyi na 'yan mission shekara ɗaya sun tara naira miliyan 193, dala miliyan 193. Wa zai mana converting ɗin shi to naira ta sauri? So 570. 193 multiply by 570, nawa za mu samu? Wannan a shekara ɗaya ƙungiyoyi na mission mission na wa'azin Kiristoci suka tara tsaba kuɗi dala Amerika dala miliyan 193, dala miliyan 193 tsakanin suka tara wannan. Eh? Tsakaninsu. Eh.
Biliyan 3 da miliyan 18.
Wa qad balaga adadul munazzamat at-tansiriyya 23 ko menene za mu ce 23,300. Ƙungiyoyin da ke yawo a duniya suna wa'azin Kiristanci ƙungiya 23,300. Ƙungiya 23,300 suke yawo a duniya. Su ne su Red Cross ɗin. Ai to ba ga kuɗi ba, ga kuma matasa masu zuciya aiki. Mu ba kuɗin, ba matasan ba. Eh, yanzu nan ka ce kana neman wanda za ka ajiye a wani ƙauye an musulunta, ya wata 3 kawai ya dawo, wani ya je tabɗi wata 3 kawai. Shi ƙauyen da ko ruwan wanka babu, wato ya fi so ya wanka kada ƙura ya shafe, kar ƙura kai ya datti. Ƙungiya mai yawon yaɗa Kiristanci ƙungiya 23,300. Ƙungiya nawa ke yawon yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ƙungiya nawa? Eh? Wata matsala da ke samun mu yanzu, in akwai kwamiti a nan masallacin misali, ni ba nan nake ba, in akwai kwamiti, idan aka ce ana yin kwamitin matasa, sai wani idena aiki ita sa matasan nan gaba za su raba kan jama'a. A'a, ko ƙungiya 100 za a yi ba matsala ba ne, in dai manufanmu ɗaya ce. In dai manufanmu me ɗaya ce. Illa ku matasan ba za ku yi ba sai da shawaran wa iyaye. Ana ganewa? Don mai na gaba aka ce baya gabata, mai na gaba baya gabata. Eh, kun gane karatun ko fasara? Mai na gaba baya gabata, mai na gaba baya gabata. In dai kana da na gaba da kai, to kai ba za ka gabata ba, sai dai ka tsaya a baya, sai ran da ba na gaban sai ka gabata. Da kaga an naɗa yarima sarki, to ba sarki ne. An gane karatu? Bai yiwuwa ga sarki yarima ya tasiri, can zai tsaya a yariman shi, yana cikin yan aike, kai yarima zo nan da koman kaza. Wata rana ku ita kumburi shine sarki, saboda yanzu bawa ba sarki, dan mai na gaba baya gabata. Eh, a wancan ma wani mistake, wato to shikenan. Eh, wa balaga adadul munazzamat at-tansiriyya allati tursilu munassirina ila al-kharij. Wannan masu aikin cikin gida kenan 23,300. Waɗanda ake aikawa waje 4,500, ƙungiya 4,500. Wata ƙungiya za ta shigo da sunan kasuwanci ne, kasuwanci za su zo, wasu ma da sunan ceto kamar Red Cross. Red Cross sun daɗe suna mana illa. Za su zo da sunan ceto da taimako, Su masu magani ne, likitoci ne su. Kai malam, likitoci ne masu mai da mutane Kirista. Da an wa mutane allura tsil-tsil a ƙauyuka, sai kawai ga sun an gina musu coci. Shikenan, sai a ɗora daga inda aka tsaya. A tun da ku ba ku allura, malam ga mai allura, ai dole a wajen mai allura ko? To mu ji. Sannan wa balaga nuskhul injil allati tamma tawzi'uha khilala amin wahidin. A shekara ɗaya adadin Bible da aka raba ya kai Bible miliyan 1, haka ne, miliyan 178,000. Bible miliyan 178,317 Bible aka rabar. Ni ma na samu ɗaya, muna sakandare, kai so bi ma ana bani Bible a sakandare, kuma na karanta from cover to cover. An gane ai, sun bani. Ban taba ganin an zo an rabar da Qur'ani ba ko na fassara. Za mu iya raba musu fassarar Turanci zalla. Kai ko da sabbi zuwa nasi muka fassara da Turanci, muka yi comment, kai ko da selection muka yi na ayoyi cewa Alƙur'ani ya ce za ka samu waɗanda suka fi kusa da ƙaunan musulmi, allazina qalu inna nasara. Ko wannan aya kaɗai mu ɗan yi pamphlet kuke cewa ko mu raba, ba ma iyawa. Wa zai yi? Kai kana ganin aiki na ne, ni ma ina ganin aikin ka ne. Ba kai ne liman ba? A to kai ma ba kai ba ne alhajin unguwa? A to shikenan. Eh to haka muke. Alhaji yana zargin liman baya aiki, liman na zargin Alhaji baya aiki. To kada ku haɗa kai, ku ci gaba da zagin juna, nan za ku tsaya wuri guda. Kwarai kuwa, mu ta zagin juna, muna zargin juna, ga aiki ƙasa. Aikin nema ni kai na ya manyawa, saboda akwai abin da ya kamata mu ji su jama'a. Daga ciki wa balaga adadul idha'ati wal mahattati tilfizuniya at-tansiriya, sai da suka kafa gidajen talabishin na Kiristanci da mishan mishan, gidan talabishin 3,200, gidan talabishin dubu uku da nawa? Da ɗari biyu. A yanzu ba mu da gidan talabishin ɗaya na musulunci mai yanci a duniya guda ɗaya. Duk wanda muke da shi gidan talabishin, za ka samu mun makala ne a satellite ɗinsu, suna iya cire mu da suka ga dama.
Kuma suna ganin duk abin da muke.
Ba mu da sirri. Dama mu addinin mu ba na sirri ba ne, li yuzhirahu ne ala dini kulli. Amma yana da kyau muna da sirrin. Haka ne? Yanzu suna da gidan talabishin na yada Kiristanci tun a wancan lokaci, shekaru 3,200. Mu ba mu da guda ɗaya, sai dai mu liƙa a nasu mu ɗan jona. Ba mu iya yi, kuma muna da arziki. Ba abin da Allah bai ba mu ba. Da Allah ya tashi ba da abu mafi tsada, man fetur, sai ya jibga shi a yankin Larabawa. Sai dai kuma Allah ya jarabta, wawaye ne wasu irin balidan mutane ne malam, ba basira. Ga yadda za su juya duniya Allah ya ba su, amma su duniya take juyawa. Sai dai Balarabe ya cika za yi titikeken ƙato, cika za yi ƙato, ba basira. Abu ya baka mamaki, ba abin da za su iya yi. To mu ma ga mu. Insha Allah ya gyara zukatanmu. Ya jama'a, abubuwan suna da yawa. Ga ya can zan tsallaka wajen wani bawan Allah, wani alhajin birni, mutumin Kuwait, Abdulrahman Asumait. Ya fara da'awa cikin Afirka, aka samu mutum miliyan 3 suka musulunta a hannunsa. Miliyan 3. Balarabe ne, akwai communication gap. Shi ba Turanci yake ji ba, ba yaren mu yake ji ba, Larabci yake ji. Amma da yake ya zo da kuɗinsa, ya zo da ma'aikata a yankin Afirka, ya musuluntar da sama da mutum miliyan 3. Bai daɗe da rasuwa ba, wannan ɗan Kuwait ne. Sama da mutum miliyan 3. Akwai wani wanda ya zo daga Saudiya, can yake baro matansa ya zo nan ya ta musuluntar da mutane a Afirka. Shekarun baya kashe shi, ina jin ko a Gambiya ne, aka haɗa tarko aka harbe shi da shi da masu raka shi da'awa. Allah ya karɓi shahadarsa. Balarabe ne, aikin da ba ko tsinke ba ka gani a hannunsa, shi da'awa yake yi, bare a ce yana da makami. Amma da aka ga cewa ana ta musulunta, sai aka haɗa aka sa bindiga, 'yan bindiga suka kashe shi. Har yau ana bincike ba a gano su, kuma ba za a gano su ba. Eh, amma za mu gano su a gaban Allah. Eh, kaga shi ya ba da ransa a aikin, kai ma kana iya ba da ranka dan wata ƙasa. Jama'a kuna ganewa? Ga ayoyi nan, mala yana ta taimaka min da ayoyi, ba za su fassaru ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka sama da mutum miliyan 3 Kaga shine ma'anan wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya kira zuwa ga shari'a ko yana da irin ladan wanda ya bi shi. To kaji, wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da lada ta irin wanda ya bi shi. Eh, akwai wata mata gurguwa ta da'u bil murasalati ala shabakatil internet, tana amfani da internet tana wa'azi. An samu dubun dubata sun musulunta a hannunta. Ita gurguwa ce a keken guragu, gurguwa a keken guragu, amma ita musulma ce. Tana tura saƙo ne ta intanet, sai a ƙalubalance ta, ita ma ta ƙalubalanci mutum, da haka da haka tattaunawa, dubun dubata sun musulunta a hannunta. Mu yanzu kai malam muna da ƙoƙari, dan ɗariƙa ya zo ya zagi ɗan izala, ya zagi ɗan izala ya gwangwaje, ɗan izala ya zagi ɗan ɗariƙa, ya zagi ɗan ɗariƙa ya gwangwaje. Aikin da muke mun samu aiki a ƙwarai kuwa. A tunda mun gama musuluntar da duniya, ba dole mu zo mu zagi juna ba ko? Ai mun samu aiki. Ko lokacin ka ina da shi, in ma ina da raddin da zan maka, in na zo karatu za ka ji sunanka, kai ma ka ga dama ka je ka yi, amma dan kai ban tsaya ina raddi, ban tsaya ina maka raddi. Mace tana zaune a keken guragu ta musuluntar da dubun dubata. Matasa za mu tashi mu yi aiki ko? An shirya? To Allah ta'ala ya sa wannan masallacin kafin mu dawo wata rana nan da wata ko wata biyu mu zo mu samu rekod na wanda ya musulunta dalilin da awon masallacin nan dubun dubata. Muna fatan haka. Wanda ga matasa ne masu himma a masallacin, masu ƙoƙari. Eh, akwai wani matashi ɗan Misira, ɗan ƙasar Misira ne, waɗanda suka shirya shi ma a hannunsa ta hanyar intanet. To dai 500 mina nasara, mutum 500 daga Kirista, wanda ya musuluntar shi ma ta hanyar Facebook, ta hanyar WhatsApp, ta hanyar ittisal, wannan abubuwa na zamani. Ya zage ka din, ya aibata ka, ka nuna mai kai ba aibata shi kake so kai ba, kana so ne ku yi magana ta fahimta, ku fahimci juna. Ina so ka fahimci me nake kai, kai ma in fahimci me kake kai. Kana ganewa jama'a? Shine manufar tawa. Kuma in kana yi kar ka manta da ikhlasi, don da ikhlasi ake fahimta. Idan ba ikhlasi ba abin da za a gane. To kaji, eh, to wannan matashi ɗaya kenan. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, fa wallahi, Annabi ya ce ina muku rantsuwa da Allah, li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, mutum ɗaya ya gane dalilinka ya fi a baka garken jajayen raƙuma. Hadisin yana cikin Bukhari hadisi na 3009, yana cikin Sahihul Jami hadisi na 1511, ga ya can cikin Sahihul Hibban hadisi na 6932 da sauran wurare. Abubuwan suna da yawa jama'a da nake so a tattauna, amma saboda na san ana da uzuri, to insha Allah za mu yi haƙuri a tsaya haka. Sauran bayani da sharhi in Allah ya da za a ji a wajen liman. Nan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.